Masu kallo da kuma bibiyar wannan tasha a duk inda kuke, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, haka kuma muna muku barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri da muke gabatarwa a duk mako na Siyasar Mu a Yau. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne da kan duba al'amuran da suka keɓanci siyasa gaba ɗaya, kama daga matakin ƙaramar hukuma zuwa jiha da ma ƙasar baki ɗaya, domin jin inda aka kwana da inda za a je duk a siyasance. Kuma mukan gayyato 'yan siyasan ne da ƙwararru akan siyasa a fannoni daban-daban domin su feɗe mana biri har wutsiya. To yau ma kamar kullum, a sunana Abdulrahman Abdulrahman da ke jagorantar wannan shiri a kowane mako. A kuma batun da za mu duba kamar za mu yi ɗori ne kan wato maganganun da suke ta fitowa a yanzu haka, musamman a nan jihar Kebbi, na yadda wasu ɗaiɗaikun mutane ke ci gaba da sauya sheƙa daga wannan jam'iyyar zuwa waccan jam'iyyar, da kuma rikice-rikice na cikin gida da waɗannan jam'iyyu na Najeriya, musamman PDP da APC, ke ta fama da su. So yau kuma muna tare ne da ɗaya daga cikin 'yan siyasan da suka sauya sheƙan nan a nan jihar Kebbi, wanda ba baƙo ba ne a wannan zauren namu. Babban bakon namu shine dai Alhaji Umaru na Mashaya Digi, tsohon kantoma kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, kana kuma mu kira shi da ɗan fafutukar tabbatar da adalci a shugabanci. Muna maka barka da samun halartar wannan shirin namu.
Masha Allah, alhamdulillah.
To kafin dai mu kai ga shi jagoran naku, wanda yanzu haka dai wato ya tsunduma jam'iyyar PDP, wato garkuwan Gwandu, Sanata Adamu Aliero, a bari mu fara da kai. A jam'iyyar nan dai ta APC, kuna ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki suka kafa ta, tare da bayar da gudunmuwa a wancan lokacin na fatattaka ita wannan jam'iyyar da kuka dawo, wato PDP. Wannan jam'iyyar kun so ta, kun ƙaunace ta, kun tallata ta a can baya. Daga baya yanzu kuka ɓalle sai da wato lokacin zaɓe yana batun ƙaratowa, bayan da aka yi shekara 7 da ku, wato sai a lokaci guda a cikin 'yan waɗannan watanni da za a yi zaɓe wato kuka ɓalle. A idan muka fara da kai, kai naka dalilin, wato al'ummar jihar Kebbi za su so musu bayani tiryan tiryan dalilin da ya sa wato ka sauya sheƙa yanzu yanzu nan ɗin da ake gab da zaɓen shekara ta 2023.
To, da farko ina isar da godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina isar da godiyata gare ku, ku ma'aikatan wannan gidan talabijin da kuka yi tunanin bari ku kira ni mu tattauna akan sana'ata ta siyasa.
Na'am.
Alhamdulillahi, ni Umar na Mashaya Digi, ko da aka kafa jam'iyyar APC ba da ni ba.
To.
Ni ina jam'iyyar PDP tare da Lawali Ɗakin Gari, ƙarƙashin mulkin gwamna a wannan lokaci, Sa'idu Nasamu Ɗakin Gari. Amma ni koyaushe Buhari ya tsaya takara na zaɓe shi, ban taɓa barin zaɓen Buhari ba, ko ina da jam'iyya ko ban da. Saboda ina son shi, kuma ni har yanzu ina yi mishi uzuri.
To.
To, Allah ya ƙaddari akwai Isa Asallafi, sakataren jam'iyyar APC na yau. Akwai Faruku Inabu, PA na gwamnatin Sanata Atiku Bagudu. Akwai Yusufu, shi ma wan Inabu ne, uwa guda uba guda, ana ce mishi Yusuf Kuskus. Akwai Nura Mai Bulo, akwai Mustapha Speaker, akwai Ahmadu Nasani, akwai ire-irensu da dama da suka yi ƙoƙarin nema in yi haƙuri in dawo mu yi tahiya domin gwamna Atiku ya zama gwamna. Kuma da suka kira ni, suka ɗauke ni da mota, suka tafi da ni gidan Buhari Bello, muka haɗu da shi gwamna, muka tattauna. Kuma tattauna irin ta dattako wadda in an yi nasara al'umma za su unhwana, ƙasar ku za ta unhwana da sauransu, ba wai magana an shi wani abu ba. Ka san yanzu kila yadda aka yi wanka sai mu ga kamar wani abu aka ce an ba wasu. To mu zama muka yi irin na dattako, za a yi amana amana.
To.
So bayan Allah ya ƙaddari an yi nasara, akwai abubuwan da ya kamata mutum shi magana, domin shi mutum ko ya so ko bai so ba, wakili ne, Allah zai tambaye shi duk abin da ya yi. To, an zaɓe mu, mun samu nasara, shi mai girma gwamna Sanata Atiku Bagudu ya samu gwamna. Wata rana sai aka kira ni cewa an so a bani Kantoma, amma wasu matsaloli sun shigo. To ni ban zargi kowa ba, saboda ba a yi sharaɗin za a bani kowane mukami ba.
To.
Ba sharaɗi an kai da ni don in shigo jam'iyya, illa abin da an kai sharaɗi, kowa zai unhwana in a yi nasara.
A lokacin da kuka haɗu.
Ehe, to Allah kaddari wata rana kuma sai aka sake kira na cewa an kai sunana majalisa. Muka tafi majalisa ta tantance mu, muka zo muka yi mulkin kantomanci. Ni na yi wata 9, da yake lokacin mu biyu ɗaya aka tantance da ni da Sarajo Usman Koko. So kantoma wata 9 aka tashi ciyaman, kuma Allah kaddari aka tsaye da mu muka ci zaɓe wuraren mu kuma mun ka ci gaba. To abin damuwa, an ce shugaba kake amma baka shugabanci. Kaga ni ina tunanin yadda muka yi da shi gwamna Sanata Atiku Bagudu, yadda muka ɗauki juna da mutunci da girmamawa, to idan an ce in riƙe nan in shugabanci, ina tunanin za a bani in shugabanci.
To.
To sai zama bani shugabanci, iyaka dai zaune nike ana ranka daɗe. Tun wurin rantsassuwa ban yi laihin komi ba, aka fara zanzame ni, an karantar da ciyamomi 20 zaɓaɓɓi, an ka banni ni ɗai.
Ba a rantsar da kai ba?
Ba a rantsar da ni ba, kuma ni ban san laihin da na yi ba, ille an kira ni dai aka ce SS ta yi da ni. SS suka tahi da ni, suka anshe mini waya.
Hukumar tsaro ta farin kaya.
Eh, aka anshe wayayuwa na, yan uwana sun taho wurin rantsassuwa, babu ni, babu labari na. Saboda haka da yan uwana da masoyana ko ina cikin tashin hankali ake, ana koke-koken ba a san halin da nake ciki ba, tunda babu ni, babu labari na. Kuma ita hukuma da ta sa a kama ni ba ta yi wata sanarwa cewa ita ta ce ai kaza ba.
To.
So da baya nika ji cewa wai laihi na rashin zuwa dina. Washe gari zuwa yamma bayan an gama komi, hukumar farin kaya ta jihar Kebbi ta sake ni, mutane suka yi cincirindo, masoya da 'yan uwa aka tarbe ni. Washe gari kuma aka ba shi mataimakin gwamna umarni ya rantsar da ni ni ɗai.
Wace dina ce a wancan lokacin aka
Dina wadda shi gwamnati ta shirya ran daren rantsar da mu.
To.
To, muna haka dai abubuwa suna tahiya, kuma ni ban ga alamun akwai abin da zan iya unhwanar da al'ummanmu ba. Sannan akwai abubuwa da yawa waɗanda lokaci bai bamu in ambace su. Amma da yawa waɗanda ni a fahimtata, duk da na yi karantarsuwa, na yi aiki da hukumar alhazai, sai ni ga ba haka ya kamata abubuwa su zama ba. Ciyamominmu in abu ya taso, in an ka tai wurin gwamna su ce na mashaya muna son ka faɗa ma gwamna gaskiya. Kuma shi da kai ne sai ya ce shi na son a faɗa mai gaskiya, amma an faɗi sai ya ji bai ji daɗi ba, kuma sai zama hulɗar na yamutsewa. To har dai mulkin na ta tahiya, ni dai ban ga wani ci gaba da nika iya kuri da shi cewa ni ni kawo shi ba. So wani lokaci mun tai program garkar sarkin Gobir Kalgo, na lisa garuruwan mu Bakin Gayi, Digi, Unguwa Arewa, Wura Gauri, Mutubari, Banganna, Keta da Keta ita ne a wannan Tungan Noma da sauransu. Shi ni ce gaskiya mu ɓangaren mu ba mu san akwai gwamnati ba. Aka zaburo, kana ciyama? Yace ko ina ciyama, ai wakilci aka kawo ni kuma zaɓe na an kai in wakilci mutane. To tunda wakilci an ka sa ni, ba mu da kowane ci gaba, ba mu da kowace kujera, ciyaman ɗin ga ɗai na muke da shi cikin wurin nan, kuma ciyaman bai iya komi, saboda haka ban ga dalilin da ban iya faɗi ba. So sai mutane suka kasu biyu zuwa uku, wasu na ganin na yi wauta ina ciyaman tunda ni duk wata ina samun wani abu, don mi zan faɗi gaskiya. Wasu kuma suna ganin na yi daidai da ni faɗi gaskiya. Wasu kuma suna ganin lokacin faɗin ta bai ba, kowa dai da nashi fahimta. So alhamdulillahi har Allah ya kaddari abubuwa dai ba su da daɗi tsakanina da gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Bagudu, tun ana cikin mulki.
Kuma kana shugaban ƙaramar
hukuma. Kuma ina shugaban ƙaramar hukuma. Lokacin da aka sauka ciyamomi aka ce za a maishe su, ni ce ni dai ban da buƙata. Aka yi, aka yi, ni ce gaskiya ni ban da buƙata. Ba ni sayan fom, ban biɗar fom, ba ni komi. Ciyaman dai ƙarƙashin wa gwamnati ba zan koma ba in Allah ya so. Ciyamomi suka buga, suka buga, na ƙi, sai suka kira ciyaman ɗin Bagudo. Yana da girma cikin mu bisa ga shekaru da kuma wasu dalilai.
Ya kira ni ya roƙe ni, don Allah, ko babu daɗi ko ba a maisan, in dai sai fom don Allah. Ni ce mai gaskiya ba ni son in koma mulki dai, wanda na yi ya ishe ni. Haka dai suka matsa, wani daga cikinsu ya ba da 100,000 an ka sai min fom, na nuna interest. Muka tahi wurin kariyan dalilai na takara, ni jera mukammai duka da a Kalgo Local Government, ni jera kuma wannan ciyaman shi ɗaya akwai fadaman mu, banda shi babu komi. To da yake dama 'yan siyasa waɗanda sun ka cika wurarensu da albashi, ɗiyansu da matansu, dama na kai musu ga wuya. Saboda su kullum ɗiyansu sun yi musu ɗiyan wasu. Ka za ka ga yaro da digiri bai da aikin yi, amma kai ka ɗauko da matarka da ɗanka da jikanka, har da ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 6, 7, sai ka ce an shi albashi, kuma kai zuciyarka na gwada ma wai halal ka ci, ai kuɗin banza na. To kuɗin gwamnati ba kuɗin banza ba ne.
To Alhaji Umaru Namashaya Digi, kada in tare numfashinka. Wato lokacin da kana wato shugabancin ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, da ka zayyana irin waɗannan matsalolin da ka fuskanta a wancan lokacin, tun da matsala ka tarar, akwai wasu rahotanni da muke samu ko akwai wasu labarin cewa lokacin da kuka zo ɗin nan ko kafin ko gabanin ku ne, akwai wasu ciyamomi, shugabannin ƙananan hukumomi da suka zo aka zaɓe su, suka ga wato tafiyan nan fa ba za a iya tare da su ba, kuma suka ga aka yi ba daidai ba kuma suka aje. Tunda ka ce ba a daidai ba, kuma ka ga wato tafiyan nan fa ba daidai ake ba, me yasa baka aje ba ko ka ɗauki dai wani mataki a wancan lokacin?
Alhamdulillahi, ka san shi a addinin Musulunci ana iya ajewa, ana iya riƙawa. Kowane in za ka karanci tarihin Musulunci, kowane iri an samu. Idan na aje, na tuɓe ƙasanmu, ko da zo ɗai basarakenku wani abu zai same ka kare shi, ko talakanku wani abu zai same ka kare shi, ko da shi ɗai kaka unhwanawa, sai ka yi haƙuri har lokaci ya yi. Ko ku ai cikinmu yake, amma da yake bai shawara da kowa ba, sauri ɗaya ya aje ya huta. Ni kuma ina da wasu shugabannin da ba ni iya ajiyewa ban tunkare su ba. Akwai 'yan Birnin Kebbi ciki, akwai 'yan Kalgo ciki, akwai 'yan wajen jihar Kebbi ciki, kuma dole in nemi shawararsu. Kuma alhamdulillahi, shawarar da sun ka bani ta ka in aje yanzu ta bani, na ga unhwaninta. A dama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kowa fasaha da hikima da lura da wayo da komi, amma yana shawara. Suka ce mini in ka aje, ba a koma lalurar siyasa da kai. Ko da wani abu ya taso wanda za a yi gyara, za a ce kai in ka shigo da an matsa ma ajiya ɗaya za ka yi, saboda haka yi haƙuri. To alhamdulillahi, hankulin ya amfane ni. Da yanzu ga ina siyasa, ina magana siyasa, ana siyasa da ni. Kila inda ajewa ɗaya na yi, kowa ni nufa ta ce bai iyawa, rago na, ai da an bashi abu hiriki ajewa shi kai. To alhamdulillahi, ni na ga amfanin rashin ajewa.
Na'am. Kana muna bayani kan dai dalilin da yasa ka sauya sheka.
Alhamdulillah, ni ba maganan sauya sheka ba. Ai ni na bar gwamnati tsawon lokaci don ina magana a gyara, ita kuma ba ta son ta gyara. Ai ni ina cikin gwamnati, magana a gyara ne nika magana. Magana a gyara. Magana a gyara, sai a ta ganin ai Namashaya kaza ka ai a kowane irin mutum a addinin Musulunci shina iya kure, shina iya yin daidai. Saboda haka abin da a hakkina na musulmi, ko da gwamnati da ba a zaɓa da ni ba, in kira ta ta yi gyara.
To.
Kuma na ta ƙoƙarin a yi gyara, amma waɗanda ka ganin in ana saurarin maganganun Namashaya, su ƙoƙarin kumallonsu zai zube, sai su yi ta ƙoƙarin hana abin a fahimta. Amma da taimakon Allah ana iya ganin amfanin cewa a yi gyara, ko an gyara ko ba a gyara ba, ba da daɗewa ba kuma an fara gani insha Allah.
Ka bayyana cewa wato kai ka daɗe da barin fati.
A'a.
To.
Na daɗe da barin gwamnati, amma ai muna hira da ku nan ina faɗin ɗan jam'iyyar APC nake.
To.
Inda an ka hito.
Wasu za su ce wato tunda
Ina cikin jam'iyyar APC, amma kuma ina faɗa ma gwamnati bata kyauta ba.
To.
Tun ina mulki ina faɗin ba a yi daidai ba, har na bar mulki ina faɗin ba a yi daidai ba, kuma har lokacin da aka dawo ina faɗin ba a yi daidai ba.
To, yanzu kai menene babban dalilin ka dai da ya sa ka sauya sheƙa daga?
Babban dalili na, ni na tabbatar Atiku Bagudu bai sauraren kowa.
Duk wani mai magana ya ce wai gwamna na sauraren mutane, a faɗi ɗaya kai don zuciya ta yi mai daɗi. Babu lokacin da gwamna ka tsayawa shi baka dama ka faɗi matsala shi fahimce ka.
To.
Saboda haka magana cewa wai ana sauraron, ni kowa ba wani dalilin da kaka wa wani kasahi ko ƙarya. Gwamna Atiku Bagudu yadda ya ga dama haka yaka mulkin shi, ba wani magana sauraren kowa. Ni wata na 33 ana mulki da ni, 33, amma ni har na sauka ban ko san inda kujerar gwamna take ba.
Ba ka sani ba?
Wallahi ban san take ba. Can ba aka zo wa ana da magana, amma dai ka nemi izini, ko abu ya taso ina neman izini mu zauna, ina son mu zauna fahimce ni, amma ban taɓa samu ba.
Wato wasu za su ce barin wato jam'iyyar APC da kai bai rasa nasaba da rashin samun nasarar a zaɓen da shi jagoran ko mai gidanka za a ce, wato Sanata Adamu Aliero, a kujerar da ya nema a jam'iyyar APC ta wato ɗan majalisa mai wakiltar Kebbi ta Tsakiya. Wato tunda bai samu wannan kujerar ba, sai kuka sauya sheƙa daga jam'iyyar wato APC zuwa PDP. Ko za su ce shine wannan dalilin ku?
Ai ba wasu za su faɗi ba.
To.
Ni duk wanda ya san siyasa na faɗa musu Adamu Aliero nika bi tun ba a kai haka ba.
To.
Saboda haka wanda kaka bi in ya bar wuri mi kaka bi da can dama ba a yi da kai, wanga na kaka bi, wanga na san girman ka.
Wato dai kamar kuna neman kwani aka jefe ku kashin awaki.
A'a, ko da alama, ai Adamu Aliero ya wuce a jehwai da kashin awaki Kebbi da Najeriya. Ai Adamu Aliero uba ne, uwa ne ga siyasar jihar Kebbi da Najeriya. Babu wani fati da bai son Adamu Aliero a yi tahiya tare. Ille abin da ya sa shi kai ne gwamna ya yi ta samun irin matsaloli, ba shi da dabara, ba shi da hikimomi irin na jagoranci. Idan yana da dabaru da hikimomi irin na jagoranci, ai da Adamu Aliero da Mallamawa, ai ba a ma sakaci su bar jam'iyya. Ai barin jam'iyya ga Adamu Aliero, ga jam'iyya kowace ta, da Mallamawa, ai asara ta, ko mutum na so ko bai so, ko ya yarda ko bai yarda ba. Adamu Alerun nan fa ya yi gwamna so biyu.
To.
Adamu Alerun nan ya yi minista a Abuja. Adamu Alerun nan ya yi ɗan majalisa, senata, an zaɓai senata aƙalla so huɗu ko biyar. Ka gane?
To.
To ka ɗauki ko zama ne gwamna, mutum nawa sun ka unhwana da shi, saboda shi ya yi gwamna ya dasa alheri.
Wato Alhaji Umaru Na Mashaya a lokaci
Ba ka son a faɗi Adamu Aliero abubuwan?
Ai kana faɗi ne.
To ka tare.
To bisa ci gaba.
Yawwa. Adamu Alerun nan bayan ya zama gwamna so biyu, ya yi ayyuka, ya taimaki 'yan kasuwa, ya taimaki ma'aikata, ya dasa mutane. Sannan da ya zama minista kuma ya dasa mutane, kuma ya taimaki 'yan kasuwa.
Wasu za su ce don kana bashi ne kake faɗin.
Ko da alama, ina so in faɗa maka, wallahi Adamu Aliero ya yi lahi, na faɗa ma ya yi lahi, amma abin da ya sa bani zuwa ga gidan talabijin ko rediyo in faɗa mai lahi, saboda yana bani dama in faɗa mai baka kyauta ba wuri kaza. Kuma ƙarƙashin addinin Musulunci, duk shugaban da ya yarda kana iya faɗa mai kure ne, kai ko baka da hurumin zuwa ka ce ma duniya ga kure ne. A lokacin da kami in fara program ga rediyo, ba tahiyayya na yi da kaina har inda gwamna nice ina son magana da shi. Abin ya buwaya, ina mulki. Kuma bayan na sauka mulki, kuma na yi tahiyayya da kaina har inda gwamna nice ina son gani ne. Sun ka ce ba ka ganin gwamna sai dai ka ga Inabo. Nice a'a, ina son in ga gwamna in faɗa magana da kai. Na ce a'a, ba ka ganin gwamna. To tun da ban ganin gwamna, ni ko sai ni yo tahiya ta, ni ci gaba da faɗa ma duniya abin da ya kamata in faɗi bisa ga kurakuran da nika gani.
Amma lokacin da aka hana ka ganin gwamna, shi ka nemi wasu dalilai, ba ka sani ba ko akwai wasu dalilai da aka bayar?
Wanda ya hana min ganin gwamna ya sha zuwa gidana akan matsalolina da gwamna. Kuma na faɗa mai, ni mahaihina ya faɗa min akan takara kada in kuskura in yi magana akan gwamna.
To yanzu bari dai mu je kan tambayar mu ta gaba.
Yawwa.
Wato shi wannan fati na jam'iyyar APC da kuka bari, wato kundin tsarin wato shi wannan na APC ya bayyana cewa gwamna a jiha wato shi yake da wuƙa da nama, kuma duk wato damun da ya yi haka za a sha.
A lokacin da kuke cikin wannan fatin, har ma suke faɗin cewa wato a bi liman ko a canza masallaci. Ana zargin wato ba ku yi wa wannan kundin tsari na APC da'a ba, wato kun bijire da wannan kundin tsari kamar yadda bayani, shi yasa kuka balle.
To alhamdulillah, ai ni ɗan siyasa nake, ba sabon ɗan siyasa ba. Kuma at least insha Allahu mukamin da ni fara rikawa a cikin siyasa, ba wai yin siyasa ba, mukami na farko na riƙa sakataren watsa labarai na jam'iyyar SDP a Bunza Local Government, Sokoto State.
Alamar To.
Bunza Local Government, Sokoto State. Kuma waɗanda 'yan siyasan mu nan birnin Kebbi yanzu dai ba su da yawa. Akwai Alhaji Kane, akwai Bello Bagudu, saura da yawa ina tuna irin su Gumburaji, wasu da yawa dai na san sun rasu, irin su Sani Habeji, Marigayi Garba Koko da ire-irensu.
Na'am.
Kaga mu lokaci abin da mun ka sani siyasa ce akai, fati shi a uwa shi a uba, ba fati ka zama ɗa ba. A fati shi a uwa shi a uba. Ko da muka zo SDP aka yi zaɓe, wanda ya ci ciyaman a Bunza Local Government ana ce mai Sambo Sarkin Yaƙi Zo Girma. Ina baka bayan shari'a ta bashi, don NRC ta ci, shari'a ta amshe ta ba Sambo. To ina baka tabbaci fati ka kiran Sambo yana ciyaman. Kaga kenan ciyaman na local government ɗan jam'iyya na, ba uban jam'iyya ba. To yanzu ko da aka zo da wannan system na kare talaka, na nakasa siyasa, sai an ka ce wane shi ka riko, shi adda jam'iyya, duk wanda ya ga dama haka za shi. Kaga jam'iyya ta tashi daga mutane.
Amma kowace jam'iyya ai da nata kundin tsari.
Ya, ai inda duk an kai kundin tsari, barin wane mutum an ka faɗi suna ne, komi girman kujera ce, komi daraja ce, an ka ce shi ka ikon inda al'umma za su rayu. Ka gane? To wannan abin sai an samu irin waɗanga matsaloli. Amma sanda jam'iyya tana jam'iyya, in kana gwamna ɗanta kake, in kana shugaban ƙasa ɗanta kake, in kana ciyaman ɗanta kake, in kana ɗan majalisa ɗanta kake, in kana senata ɗanta kake, babu mukamin da kaka riko ka dawo ubanta. To wannan shine siyasa wadda aka yi domin al'umma. Komi girman ka, fati na iya kiran ka ce abu kaza da kaka bai yarda ba. Amma yau an wayi gari an ce a'a, gwamna shi ka ikon jam'iyya, jam'iyyar nan ko wace ta. To sai an samu matsaloli masu yawa, saboda gwamnan nan yana da waɗanda ya kaso, yana da waɗanda ya ganin ba su yi mishi daidai ba, kuma duk suna nan cikin jam'iyyar ga. To tunda ko jam'iyya ta komo ta hashi ɗaya zama cikin aljihu ne, to kaga babu ran da matsala za ta ƙare. Saboda haka mu, ni dai Umaru na Mashaya Digi, Adamu Aliero tun kamin ya canza jam'iyya ya komo PDP, na faɗa ma mutane inda duk yayi zan bi shi.
Yanzu muna magana dai wato ba ku yi da'a ga shi wannan kundin tsari ba.
Ai babu da'a ga abin da ba sharaɗi ba, ana cewa da'a. Da'a ta farko Allah subhanahu wa ta'ala aka wa da'a, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da uwaye. Amma cikin biɗar duniya kuma ana wa malaman sunna. Amma cikin biɗan muƙalalu da duniya ba za ka bi inda za ka halaka ba. Ba magana da'a ga jam'iyya, don jam'iyya ta sake doka tun farko. Da yanzu kaga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi a shugaban Najeriya, amma in siyasa aka yi ta ƙwarai, to kamata ya ce fati uba ne ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma da lokacin da aka ce fati ya komo ƙarƙashin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, fati ya ruguje.
Wato dai yanzu wannan ya ruguje kenan.
Ya ruguje. APC duk jam'iyya ta ce wane shi a shugabanta, wane in ya dama ko ana so ko ba a so za a sha. Kuma mutum wanda yake da ni da kai da ku da mu, dole kowa na da inda yake iya samun kuskure, yana iya samun inda yake daidai. Sai an ka ce kai wane ga shi dai duk wanda ya kaso yayi ta zama haka nan, to babu ran da aka yi wannan wurin bai kare ba. Ai kaga akwai ana ce sai a yi manaja, a yi sakatare, a yi ma'aji, A yi kaza, a yi kaza.
Na'am.
Ai kowane sai ya zo ya aiki tare da wani. Kamar yanzu misali mu ɗauki nan jiha, me yasa ba a ce mulki gaba ɗaya in gwamna ya dama a sha ko babu daɗi ba? Ai ko gwamnati kuma gwamna an karanta suwa, amma dole wani abu wallahi sai ya samu tasgaro wuri ne.
To.
Kuma shi a gwamna, Don akwai abin da in ya ce a yi an kai, an san an halaka, dole sai kowa ya kama kai ne. Saboda haka maganan da'a, ba a da'a duk ga abin da bai daidai ba, abin da ya daidai aka wa da'a.
Alhaji Umaru Na Mashaya, wato wasu bayanai da muke samu a nuna cewa waɗannan shekaru 7 da shi jagoran naku ya kwashe yana jagorantar Kebbi ta Tsakiya a majalisar dattawa ta ƙasa, wato bai yi wasu ayyuka ba na abin a zo a gani a waɗannan shekaru 7 da ya kwashe yana yi. Shi ya sa ma wato 'yan jam'iyyar APC suka ga tafiyar shi ba wata barazana ba ce gare su. Shi ya sa ma wato da ya tafi ba su damu ba, ko dai ba su yi wani abu kamar yadda ake faɗi. A ya kake kallon wannan maganar tasu na cewa ya kwashe shekara 7 bai wasu ayyuka na a zo a gani ba, wanda suke cewa ba barazana ce ga tafiyar shi ba?
To alhamdulillah, ka san in ka ce 'yan jam'iyyar APC sun ce, to ni ban yarda da 'yan jam'iyyar APC sun ka ce ba, amma na san dambalallin cikinsu sun ce.
Dambalalli?
Eh, masu hankalin cikinsu.
To.
Ko akwai adawa ba su cewa Adamu Aliero tahiya te ba ta yi musu ciwo, masu hankalin cikinsu. Amma waɗanda suke dambalalli su ka magana, ai siyasance mutum guda mara mata shi barka, in ka ce ka yi murna ba gaskiya ba ne, guda mara mata. Kuma idan ka ɗauka mai sauƙi, in ka ga mahaukaci cikin ragga shina tahiya, gobe ka ganai, jibi ka ganai, in kana son ka san mi an matsayi ne, don Allah ka marai. Eh, don Allah, ka san dai ci haka mahaukaci na gane cikin ragga, ai yara na ja ne. Ka taba ganin wanda ya bugi yara saboda ja, sai ya ci kai ku bari, ku bari ko? Amma kai mai hankali, don Allah mare shi, sai ka gane mi an matsayi ne. Saboda haka duk jam'iyya a jihar Kebbi, kaji wani ya ce wai hita Adamu Aliero bata damai ba, a'a. Sannan ayyuka, Adamu Aliero ya wuce a ce bai yi aiki ba. Atiku Bagudu ya yi sanata shekara 6, babu ayyukan da ya yi, amma da Allah ga dama sai ya ba shi gwamna, kuma abin sai ya ci gaba da zama haka nan. Amma Adamu Aliero, ai ka ɗauko tun zama ne gwamna, tun zama ne minista, har yau, idan kana musun ayyukan da ya yi, to sai ka tara FM akwai da Tsohuwar Zuma, ana faɗin ayyuka ne, ba sai mun kai mu ta dogon jidali ba.
To.
Ana ta faɗin ayyukan alheri da ya yi local government by local government. Mutum ya nemi Tsohuwar Zuma, in cikin wannan ya ji ayyuka waɗanda an na ƙarya ba a yi garin nan da an ka faɗi ba, sai ya ƙaryata.
To, masu kallonmu da kuma sauraronmu, kada a manta shirin Siyasar Mu a Yau ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV. Muna tattaunawa ne tare da Alhaji Umar Na Mashaya Digi kan dai dalilin da yasa dai suka balle daga jam'iyyar mai mulki APC suka dawo jam'iyyar PDP, da kuma wato yadda wasu rikice-rikice ke ci gaba da kaurewa tsakanin jam'iyyun. Yana muna bayani ne kan wato ayyukan da shi Sanata Adamu Aliero ya yi. Idan muka dawo za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, za mu so ya ɗan wato zayyano mana wasu ayyuka da ya ce shi Sanata Adamu Aliero ya yi. A dakace mu.
Sai ku zo mu fafata, kowa yana da hujjarsa. Gaskiyar ka jarinka domin biyan bukatarka. Sai ku zo mu fafata. Sai ku zo mu fafata, kowa yana da hujjarsa. Gaskiyar ka jarinka domin biyan bukatarka. Sai ku zo mu fafata.
Assalamu alaikum. Mai gida, ranar ba a fita ba?
Ɗan nan bai? Ina nan wallahi ɗan nan bai.
Ba a fita ba, lafiya dai yau ko? Na kana abun nan TV.
Yau kai ka manta?
Na ni kenan.
Yau fa ranar yin shirin nan ne fa, Mu Fafata.
Ah, Mu Fafata?
Eh.
Wanda ke zuwa gidan tashar Equity Ranar Laraba kenan.
TV ba? Eh.
8:30 zuwa 9 na dare.
Kai ko a yau Laraba ko?
Haka ne, wanda a gobe Alhamis maimaicin sa zai zo. Karfe 8 cif cif zuwa nawa ma ne?
Ban tahiya ko ina.
Zuwa da rabi.
Sai na ga shirin fim, shirin nan mai suna A Fafata.
Na'am.
A Fafata. Ai shirin nan yana min daɗi.
Kwarai. Buga.
Mu Fafata.
Wato wannan da Nasir Matawalle ke gabatarwa.
Oui.
Tare da gidan talabijin.
Oui, comme ça. Ko na tai Nijar, ina dawowa wannan rana da in kalla.
Madalla. Jama'a ku kasance tare da Equity TV. Ɗaya,
Tamkar da dubu.
Madalla.
Lalle.
Yana da hujjarsa, gaskiyar ka jarinka domin biyan buƙatarka, sai ku zo mu fafata.
Masu kallon mu da kuma sauraron mu, barkanmu da dawowa. Kada dai a manta, shirin Siyasar Mu a Yau ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV. Muna tattaunawa ne tare da Alhaji Umaru na Mashaya Digi. Alhaji Umaru na Mashaya, kafin mu je hutun rabin lokaci, kana muna bayani cewa wato irin ayyukan da Adamu Aliero ya yi. Yanzu za mu ɗan so ka ba mu misali abubuwan da idan aka gansu a Kebbi nan za a iya tuna da Sanata Adamu Aliero, a ce ga su yayi waɗannan shekaru 7 dai da yayi yana wato jagoranta Kebbi ta Tsakiya a majalisar dattawa ta ƙasa.
Alhamdulillah, ba ni ya kamata in ba da misali ba, don na faɗan maka akwai shiri na Tsohuwar Zuma.
Ba shiri ba.
Yi haƙuri.
Tunda kace
shi Adamu Aliero, ni na same shi, na faɗa mai ka tallata ayyukanka, ka faɗa ma 'yan jarida ayyukan, kuma ya yarda, kuma 'yan jarida sai sun tai sun dubo. Saboda haka a tai Equity a duba, akwai audio suna nan suna sakewa wanda suka yi. Saboda haka ba zan ɗau, ina da maganganun da son mu yi, ba zan komo batun ayyuka ba, don ni na san ayyukan suna nan kuma ana tallar su gidan Equity FM. Saboda haka sai mutum ya nemo wannan audiyon wanda aka hisuwa duk sati. In an ka hisuwa sati so biyu aka faɗi ne, to sai ka ɗauke shi sai ka saurara. In ka saurara ayyukan da an ka faɗi, sai ka tai garin nan, in ƙarya na ka zo nan ka ce ƙarya aka yi. Ai ni na wuce batun in tallaci Adamu Aliero ga ayyuka, don ya yi ayyuka kuma ya taimaki al'umma kuma yana kan yi.
Alhaji Umaru Mashaya.
Ai dama ni basuwa ga inda an ka ware don ɗaya faɗin ayyukan. Saboda haka duk wanda adda shakku ya tai ya nemi su Umar Sani ya ce musu, "Da Allah ina ayyukan Adamu Aliero?" Shikenan, wallahi alhamdu. Dama cewa ya shi Adamu Aliero sai 'yan jarida sun tai sun ga ayyuka sannan su fara tallatawa. In mutum na da musu ya tai can ya gani. Saboda haka mun wuce wannan. Wanda duk adda shakka hide mai ɗemi gidan rediyon FM Equity, don Allah ina tallace-tallace ayyuka Adamu Aliero, sai a faɗa mu, sai ya tai duba. Wurin ƙaryata sai ya sauri ya to ya ƙaryata.
To, wato, to bari mu diba batu na gaba. Duk dai a dalilin da yasa kuka sauya sheƙan nan, wato akwai bayanan da muke samu a duk mako ɗin nan ma, akwai kusan kullum ma yanzu, cewa bayan komawar ku wannan jam'iyya ta PDP, akwai mutane da yawa da suke ci gaba da sauya sheƙa daga wannan jam'iyya zuwa waccan jam'iyyar. An ba da rahoto ko a wannan satin akwai sama da mutum 21,000 wai aka ce da suka sauya sheƙa daga jam'iyya. Mun ga su dai a hotuna a mujallu da yake ba mu samu gani ba dai. To duk dai rahoton aka ce mutum sama da 21,000 sun sauya sheƙa daga jam'iyyar wato APC zuwa PDP. Ita ma wato PDP akwai rahoton da ke cewa a nan jihar Kebbi a wasu ƙananan hukumomi kamar Shanga da Yauri da Zuru da Danko Wasagu akwai wato al'umma sama da 11,000 su ma wato da suka ɓalle daga PDP suka dawo APC. Idan dai ka haɗa wannan turka-turkar da ake yi da wannan tsalle-tsallen da ake yi yanzu, matsayinka na tsohon ɗan siyasa da ya ga yau ya ga jiya, me yasa al'umma suke ci gaba da sauya sheƙa daga APC zuwa PDP, daga kuma PDP zuwa APC ɗin?
To, alhamdulillahi. Ka san in mai magana yana magana, yana da kyau in za ka saurare ne ka cire son rai, kar ka ƙi shi, ko da kuna da matsala, don Allah cire ta, saurare shi kuma ka yi mai adalci.
To.
Idan ce wani ya bar jam'iyyar PDP ya komo APC, ya an kai shekara 7 yana zaune PDP, sai yanzu aka mai sai APC, ya an kai ana mulki shekara 7 ba a tuna shi ba, sai yanzu aka ce wane taho tun da wahala ta samu ka kama muna. Ai da 'yan PDP, waɗanda aka ce ma 'yan PDP, ai zaɓe wanda an kai 2019 an jayo su, amma da yawansu sun gaba ne suna ina? An ja su ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna Sa'idu Nasamu Ɗakingari. Aka jayo su aka yi APC da su. To da yawansu suna ina? Wani alkawali an ka cika musu da yawansu? Saboda haka maganan wai wani ya bar PDP, mutum 20,000, mutum 10,000, mutum kaza, an komo, a'a, mu dama da sun ka dawo cikinmu. Wane ba gashi nan bayyane sunan shi, garin su kaza. Mu siyasa ba fahimta na aka yi da dabaru a yi muna barazana ba, ɗiyanta muke, mun iya. Alhamdulillahi. Saboda haka ɗan siyasa, idan ka tafi gari kaza, Ko kana so ko baka so, ko wannan mutum talaka na, sai ya zama ɗan siyasa. Yanzu kaga Birnin Kebbi, ko mutum bai so, Bello Bagudu ɗan siyasa ne. Alhaji Kane ɗan siyasa ne. Ka gane?
To.
Akwai ire-irensu da yawa. Kuma gidan siyasa suna aka cewa an kama ɗan siyasa, ka gane an kama su wane.
To, wato kenan kana nufin wannan sauya sheƙan da ake yi dai wato bai tabbata kenan?
A'a, mu da muka kama waɗanda suka zo suka biyo mu suka baro jam'iyyar APC, akwai sakataren tsare-tsare na jihar Kebbi gaba ɗaya na jam'iyyar APC, Abdullahi Mai Unguwa. Sakataren tsare-tsare gaba ɗaya na jihar Kebbi na jam'iyyar APC, Abdullahi Mai Unguwa. In bai bakin komi, don mi sun ka bashi wannan mukami? To ya aje wannan mukami ya biyo jam'iyyar PDP mai alamar lema. Akwai Shehu na Tsahi, ya yi ciyaman kuma ya yi advisor, sannan kuma yana da muhimmanci ƙasarsu, kuma ya bari ya aje kujera te ya dawo, yau muna tare da shi. Akwai ainihin zonal chairman na Yawuri da Zuru wanda aka ce ma Alaramma na jam'iyyar APC.
Idan ka ce ka
Ya aje jam'iyya te ta APC, ya aje mukami ne ya biyo mu. Akwai Garba Hassan Wara.
Idan ka ce
ya yi ciyaman, ya yi ciyaman, ya yi advisor.
Kada in tare numfashinka.
Ina bari in karkare kaɗan.
Lokaci ba zai
Ya yi ciyaman, ya yi advisor. Duka sun bar jam'iyyarsu ta APC sun biyo wagga tahiya da muke ƙarƙashin uba jagora Senator Adamu Aliero, Mallamawan Kabi, da shi kuma Bande ɗan takarar gwamna da sauransu.
Idan ka ce
Saboda haka ina so in faɗan maka shi aka ce ma an kama 'yan siyasa. Mu muna son waɗanda aka ce an kamo dubu kaza, dubu kaza, in gaskiya na, a faɗa muna mazaɓa ta wuri kaza cikin local government kaza, wane mukami kaza ya riƙa, kuma yau ya hita ya aje mukami ne ya dawo cikin jam'iyyar APC. Amma mu don an rubuta takarda mutum 20,000 sun yi kaza, ai in ka duba Maiyama har buge-buge sun kai da kuwace-kuwace.
Wato dai yanzu a taƙaice ba ku yadda ba.
A'a, Alhaji, duk ba mu ba, har da su ba su yarda ba.
To akwai kuma wasu bayanai da ake cewa wato bayan kuma ku wannan party na jam'iyyar PDP, wato kuna bin wato mazaɓu ko gidaje wasu muhimman mutane. Ai lokacin da hukuma an ka ce ba ku kai yawan haka ba, amma aka ce kuna bi gida-gida ko mazaɓu ko ofisoshi na wasu ƙusoshi ko wasu jigajigan 'yan siyasa, kuna saye su ko kuna lallaɓa su da maganganu masu daɗi cewa su dawo. Shi yasa ake ci gaba da wato samun wannan sauya shekan ko shi ana ta dawo wannan fatin naku. Ya kake kallon wannan zargin da ake
Alhamdulillah, dama na faɗa maka 'yan siyasa ka siyasa.
To.
Adamu Aliero, ma'aikatan jihar Kebbi mafi yawa, ban ce duka ba, mafi yawa sun ci moriya te, sun umfana da shi, sun yi kwamishinoni, sun yi mukammai daban-daban. Saboda haka har yau cikin gwamnati Atiku Bagudu, wagga dai gwamnati, ina baka tabbaci kashi 80 cikin 100 na Adamu Aliero na.
To.
Suna nan da mukammansu amma namu na. Kuma zaɓe zai nuna. Wannan gwamnati da muka magana a yi gyara ana kiyawa, yanzu mutanen da an ka bari da yunwa shekara 7 zuwa 8, sai a kire ka, wane mun yadda ai maka kure, amma yanzu ga makullin mota. Wannan ba shi aka ce ma an karɓi wane ba.
To, bari mu je ga zancen mu na gaba. Wato Alhaji Umaru na
Ka sake wannan kenan, ka yadda?
Ai mun kai ƙarshen wannan.
Okay, to.
Wato Alhaji Umaru Sha, akwai wasu bayanai da ke cewa bayan wato aje mukamin ka na wato shugabancin ƙaramar hukuma, wato tun daga lokacin ana zargin ka da yi wa fati bita da kulli, kana cikin fati kana kalubalantar fati, har aka ce ma wato kai ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Kowa ya gani a lokacin nan da kake ta kalubalantar ita jam'iyya, ana zargin ka da kayo fati bita da kulli, kana ciki wato ba ciki kake ba. Sai yanzu da aka kai ƙarshe ana zargin cewa shi jagoran naku an ci miya da su, an suɗe, da ƙarshe dai kuka ɓalle. Ya kake, me za ka ce da wannan maganganu da wasu ke yi?
To ni yanzu idan wani ya zarge ni, Alhaji, yana bata mini rai? Ai ni ban ma shakkun mai zargi na. Abin da ɗaya nika so, abin da duk zan yi in kwatanta tsakanina da Allah.
To amma Zargi na iya zama gaskiya ai.
Kamar wani zargi? Ai jam'iyya da aka ce ma jam'iyyar APC, ai ni ta san ban iya zagon ƙasa ba, don ce mata na yi a yi gyara.
Gwamna Atiku a yi gyara, mai zagon ƙasa bai cewa a gyara. Kullum kira na a ɗauko duk program ɗina can ka a gyara, a gyara, wagga tahiya ba ta kai mu ko ina. Saboda haka mai zagon ƙasa ko zagon ƙasa ɗaya shi kai, ni ko kullum cewa ni kai a gyara. Dalilin da yasa nika cewa a gyara, in an gyara al'umma su samu sauƙi, gwamnati ta samu sauƙi, kuma a samu zaman lafiya.
To yanzu bari mu dubi gwamnatin jihar ka, jihar Kebbi. Wato wannan gwamnati da ta kwashe shekaru 7 tana mulkin wannan jiha, a matsayin ka dai na ɗan jihar nan, yanzu da aka ce ka yi wannan gwamnati adalci, ya kake ganin ƙoƙarinta wato na inganta rayuwar 'yan jihar Kebbi, wato wurin sauke wasu alƙawari da ta ɗauka a wancan lokacin? Idan muka ɗauki wasu fannuka, me za ka ce da irin yadda kaga ta yi ƙoƙari wurin inganta rayuwar 'yan jihar Kebbi a wasu fannoni?
To, kamar waɗanne fannoni?
Bari mu ɗauki wato noma, da yake muna lokaci ne na damina. Idan muka zo noma yanzu, me za ka ce da yadda kaga gwamnatin jiha ta yi ƙoƙari wurin inganta rayuwar manoma?
Ta ba su mi?
A'a, ba ni kake tambaya ba, su al'umma.
To, abin da nika so in faɗa maka, ka faɗa min wuri guda duk jihar Kebbi inda ka ji an raba taki buhu 10, duk jihar Kebbi. Yanzu kuma ka san August ake gero wani wuri, in Allah so satin ga cikin Kalgo Local Government na san inda za a sara, in Allah so satin ga. To ka faɗa mini matsayinka na ɗan jarida, in an raya al'umma duk jihar ga, ina son a faɗa min inda yau da muka magana ga wata.
Yau muna 9.
9 ga wata.
Ga Agusta.
Ka gane? Watan August. Ka faɗa min ko ka binciko inda yau a ce ga wata local government ko mazaɓa inda an ka raba taki buhu 10. Ai maganan noma jihar Kebbi, Alhaji, ana ɗaya magana ga takarda ga baki.
Ka faɗa da bakinka a wata hira cewa wato gwamnatin jiha ta ba da kwangilar naira na gugan naira har naira wato biliyan 2 da miliyan 300 na sawo takin zamani.
Ai tambaya na yi, takin bai zo ba har yanzu. Bayani na biɗa, ka nemi wannan hira ka sake saurarinta. Bayani na biɗa, kuma ko yanzu shekaran jiya na sake tambaya, kowace local government da muke da su 21, local government 19 an hidda miliyan 52,765. Local government uku, Birnin Kebbi, Bagudo, Danko Wasagu, an hidda miliyan 80 80, banda waɗancan biliyan 2 da miliyan 300, waɗanga su ma an hishe su da sunan maganar taki, su ma har yanzu ban mu ga takin ba. Wannan in ka duba ai tambayoyi na nika gwamnatin jiha, domin dokar ƙasa ta yarda matsayina ɗan jiha in yi tambaya.
To.
Saboda haka kaga wannan ni tambaya ni kai.
Wasu za su ce saboda kana jam'iyyar adawa ne kake faɗin haka. Musamman jihar Kebbi, kowa ya gani inda yana ƙasar nan cewa wato lokacin wannan gwamnati an kiri wannan gwamnan wannan jiha har a fadar shugaban ƙasa aka ba shi lambar yabo ta girmamawa a matsayin sarkin noma na Najeriya, kuma kowa ya gani yadda aka noma shinkafa ana faɗi. Me za ka ce kuma ka ce ba a yi ba? Idan wato ka ɗauki wannan alƙalami da shugaban ƙasa ya girmama shi wannan gwamnatin jiha, kuma da yadda jihar Kebbi ma ake ji a waje ta yi suna a zuwar wannan gwamnati wurin noma shinkafa, kuma ku 'yan jiha kuna cewa ba a yi ba, wasu za su ce don kuna 'yan jam'iyyar adawa ne kuke faɗin haka.
To, in shugaban ƙasa ce ya ba mutum takardar girmamawa, ni na cewa shugaban ƙasa kakka yi, amma aikin da ya matsayina na ɗan jiha babu shi a jiha, kuma ni ba ambata min noma jihar Kebbi, domin ni na kai a shekaruna, ko da ni tashi jihar Kebbi, ko da ni tashi ni shekaruna wa jihar Kebbi ba a ko san noman rani ba.
A jihar Kebbi?
Eh, mu wahala ta kai mu ga noman rani. Jihar Kebbi ga rani, talakan birnin Kebbi da jihar Kebbi hutu ya kai. Ga damana aka noma, kuma ina baka tabbaci nan ƙasar ga ana wata 4, wata 3 da kwanuka ana aikin shinkafa ɗaya, baƙi ko ina suna tahowa. Saboda haka ruwan Malale da aka sakowa daga dam su sun ka kai mutumin jihar Kebbi noman rani. Shi a sanadi. Sannan in ka zo kai ana magana, ka duba daga ƙasar Argungu ha ƙasar Bagudo, wuri nawa na kaka ganin ana noman rani ga damana? Tallafi da aka magana babu shi, babu shi ga talaka, babu takin zamani. To ya aka maganar noma? Shugaban ƙasa an iske shi cikin ɗaki, an ce mai an yi kaza, ya ce ya yaba. To ni ban ƙaryata shugaban ƙasa.
Amma ina mishi uzuri, ni kullum wa ina so ka sani, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari uzuri ni kai mishi.
To amma kowa ya ga shinkafar ai a mujallu lokacin misali.
Eh, an tattara shinkafa daga ko ina, Burkina Faso, Nijar, Benin, ina ina, an tattara wuri guda. Kuma wannan ba ni hana a gwamnati ta so abinta, tana da kuɗi ta tara, amma dai ba shinkafa jihar Kebbi ba. Jihar Kebbi akwai wurin noma, amma ba a taimaki talakawa su yi noma ba. Talakawan jihar Kebbi sun iya noma, sun san wanda aka noma, sun gadi noma, kuma sun iya, sun kware, amma taimako abba bai zo ga hannunsu ba.
To, ka ce gwamnati ba ta yi ƙoƙari fannin noma ba.
Kwarai da gaske.
To bari mu koma ilimi, wanda shi ne ƙashin baya da ci gaban kowace al'umma. Ya kake kallon wannan?
In ka duba wani bidiyo, gwamna da kai ne ya tai ziyara wata makaranta, mai NCE bai iya lesson plan. Kaga ban mu ji abin da an kai mai ba. Inda ana son a taimaki ilimi, ka gane? Da kwamitocin da an kai ba su aka yi ba, ba na 'yan siyasa aka yi ba. Alhaji, akwai abin da in za a yi sai an bar shi ga daidai. Yanzu in ka ɗauko farfesa daga university, ka ce hizo shi wani aiki a LGEA, wallahi ba layi ne na ba. Ai LGEA inda gwamnati son ta kai ta taimaki ilimi na primaries har da secondary, babu alaka da farfesa.
Ban tare numfashin ka.
A kai ko ilimi kaka magana.
Ban tare numfashin ka ba.
Akwai mutane da sun kai karantarsuwa, waɗansu na da NCE, waɗansu na da grade 2, waɗansu sun yi digiri ko ga wannan lokaci. Waɗannan mutanen su sun kasan karantarsuwa, sun yi ritaya. Amma da son aka yi a ƙaru ilimi shi kyau, da su aka biɗowa. Da masu da yawansu aiki sun ka iya. Da yawansu sun saba wahala aiki, don lokacin da yawan sun kai aiki ba su yi aiki local government ɗinsu ba, da yawansu ba su yi aiki gidajensu ba, wasunsu ma har jihohinsu ba su yi aiki ba. Kuma su sun saba in ka tai wurin aiki, aiki za ka hake aiki bakin rai. Ina karantarsuwa, na san wani bawan Allah, Allah shi gafarta mai, ko da 8 ka yi, ba digi yake ba, ko da 8 ka yi, wallahi yana digi. Saboda garinsu na da kusa, amma komi wahala, shi ko da 8 ka yi ya iso aji. To akwai iri-irensu na nan da rai waɗanda har yau abin da aka gabansu, abin nan da suka karanta sun san shi. Sai an ka ce, a bari a biɗo professors. An ka tuttura kowane professor wata local government. Shi professor wace makaranta ya sani? Mi ya sani LGEA? LGEA, Alhaji, ina faɗa maka, in ɗan firamare ya yi rubutu, farfesa bai iya karanta wani rubutu don bai ko da lokacin tsayi shi karanta sai, don akwai waɗanda cikinsu wanda ko abin nan ba shi, hand out ba shi.
To,
Saboda haka mutanen nan dai da aka son a ramma, ai ana son a taimaki wasu. To abin da ya kamata a yi, a ɗauko waɗanda ya dace da ilimin. Kullum in kana son lalura, yanzu ni in kana zazzaɓi ni to ni ce maka allura zai maka, kana yarda?
A'a.
To in ni biɗo ma likita ba?
Zan bari.
Saboda haka Alhaji, ba girman karatun mutum aka dubu ba, kwarewa aka dubi da iyawa. Suna nan cikin ƙauyuka, suna nan cikin birane, sun san education, sun karanci education, sun kware ga harkar education. Wallahi akwai wanda bai wuce karatu na kila ko NCE bai ba, wallahi ya yi professor. In dai LGEA aka son a gane, in dai taimako aka son yara su yi ilimi. Kuma duk yadda aka son a yi ilimi wa, tunda masu kuɗi sun yi nisa ga gina makarantun ne wanda za su kai ɗiyan manya, wanda za su kai ɗiyansu, to da wuya fa ilimi na ƙarƙashin gwamnati ya yi tasiri.
To Alhaji Umaru Mashaya, ya za mu yi da zancen gwamnati, ka ce ba ta yi ƙoƙari ba wurin wato inganta ilimi?
A ina shike.
Wato bari mu fara da matakin bai ɗaya kamar firamare. A nan jiha kowa ya gani yadda wannan gwamnati wato ta fara gina wato wasu makarantun ne, aka gyaggyara azuzuwa, aka ƙara wa azuzuwa yawa, aka inganta, aka yi fenti, aka inda gina ta faɗi, aka dai fara inganta. Nan baka ga wani ƙoƙari ne na wannan gwamnati ba da ta gyara wasu makarantun ne a jiha nan?
Alhaji, ni shekara ta 19 LGEA ina karantarsuwa. Kuma ni, a saurara ka ji, kuma ni ko da ni tai firamare ba mu da aji. Ƙarƙashin icce muka karatu da allonmu, in an ka tashi mu ɗauka mu kai wani ofis. Ka gane? Kamar yanzu a ce Birnin Kebbi za a raba ta biyu, a mai da kashi guda masallaci na zamani aka son a gina.
Amma ba a ba al'umma ilimi, me amfanin wannan masallacin?
Babu.
Mutane su share gindin ice su yi sallah, yahi a gina masallaci babu ilimi a shiga. Saboda haka idan gwamnatin ma a ce kamar wadda haka son ka kare, ta yi ginin wasu wurare, ta yi kwaskwarima wasu wurare, to babu malamai, sannan kuma babu ilimin. Saboda kamar ɗakuna a gina to don jakkai su shiga.
To, Alhaji Umaru Na Mashaya, kana maganar wato wannan gwamnati dai ba ta yi ƙoƙari ba.
A ƙwarai da gaske.
Yadda ka faɗa, tsawon shekaru 7.
To, ma'aikatar shari'a an ka taimaka, education an ka taimaka, ma'aikatar lahiya an ka taimaka, ma'aikatar noma an ka taimaka, ko matsalar security an ka taimaka?
Security, matsalar security da kake magana, tsaro, ai ba hakkin jiha ba ne.
A'a, kai ko.
Hakkin gwamnatin tarayya ne.
Kai ko, yi haƙuri. A'a.
Kamar tambayar da nake so in maka.
Yanzu ina da yuƙa, ni riƙe hannunka, ni zaro ni nasa. Shikenan sai a sa min ido sai Buhari ya to a kan min?
Wannan matsalar cikin gida kake magana.
Ok, to ai ni da maganar jiha muka magana.
To bari mu je.
Kuma gwamna hakke ne na ya ba da tsaro ƙasa tai. Hakke ne na.
To bari mu je dai kan tambayar mu ta gaba.
To bismillah.
Kana faɗin gwamnati ba ta yi aiki ba. Akwai bayanan da muke samu yanzu haka kamun mu shigo wannan zauren cewa ƙaramar hukumar ka kaɗai ta Kalgo, wannan gwamnati ta ware naira na gugan naira har naira biliyan 1 domin gina wani titi da ya tashi daga garin Kalgo, ko ya kamar yadda rahotanni muke samu, har cikin wato garinka na Digi. Waɗannan kuɗaɗe da aka ware da yin wannan titin, wanda tun a lokacin ku aka ce kuka kasa ma yi, ba ku yi shi ba sai yanzu, kuma kuna ƙalubalantar gwamnati. Nan baka ga wani ƙoƙari ne ita wannan gwamnatin jiha ta yi ba na yin wannan titin?
To, magana biyu kan raba, an ka ce mun ka kasa yi. Ni Umaru Na Mashaya, in an ce na kasa yin titi, nawa an ka ban? Ni babu ko kobo ga hannuna balle in yi titi. Sannan titi kam, babu labarin titi.
Babu labari?
Babu labari. In an hidda kuɗi to a bi waɗanda an ka ba kuɗi. In ka bi titin, kai ka san babu labarin titin. Kuma wannan ko siyasa aka son a yi, ba da iri ne aka siyasa ba.
To amma matsayin ku ne ƙaramar hukuma, kun tuntuɓi shi wannan kamfani ko gwamnati?
Ni har wanda ka kula aikin na kira waya.
Ina aka kwana?
Ni ce mai malam, aikin ga da kuka ce za ku yi fa, akwai fa matsala, ina fara faɗa ma duniya kun gaza. Saboda aikin ga da duk mai hankali da shigowa zai gane babu aiki. Sannan aikin ga babu komi, kun kwashe iyaka, kun zo nan bisa hanya mai cinka, bisa kwalta, higa a kun fara. Saboda haka kaga magana aiki hanyar Digi. In mutum Digi yake, ko Gayi shike, ko Wura Gauri shike, ko Mutubari, shi ya san wannan aiki wasa na aka yi da hankalin ƙauyawa, yan uwanmu, don an maishe mu ƙauyawa.
Da yake ana ɗaga mana lokaci, wato bari mu je ita wannan jam'iyyar da kuka lallaɓo kuka dawo yanzu, kana ganin cewa 'yan takarkarun da wato kuka tsayar za ku iya gogayya da 'yan takarkarun da jam'iyyar wato APC ta tsayar, a ganin cewa ƙarfi biyu ne, ga ƙarfin 'yan takara kuma ga ƙarfin gwamnati? Kana ganin cewa wato za ku iya karawa da waɗannan 'yan takarkari na jam'iyyar APC a shekara ta 2023 da za a yi zaɓe?
Ka san ni ban taɓa kuri da 'yan takara gaba ɗaya ba. Saboda haka ni 'yan takara na ƙwarai da an ka tsaisuwa su nika magana a kansu. Waɗanda an ka aza bisa ga son rai, ko APC suke ko PDP suke, ni ba su dame ni ba.
Waɗanne ne ba na ƙwarai ba, na jam'iyyar ku ko na?
Kowace jam'iyya tana da lalatattu, kowace jam'iyya tana da na ƙwarai. Ni ba siyasa ido ruhe nake ko hauka ba, a'a. Ina so ka gane ba hauka zan yi ba. Jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP, kowace su in ka kallata zaka ga wane mutumin ƙwarai na, zaka ga wane baka ma san shi ba, shi awwa.
Yanzu kana ganin shekara ta 2023 za ku yi nasarar zaɓe?
Ina tabbatar maka PDP za ta anshi kujeri mafi yawa a jihar Kebbi. APC ma na samu. Duk ɗan siyasan da bai faɗa maka ba, ƙarya shi kai.
Wato za a shinkafa da wake?
Eh, shinkafa da wake, tabbas sai an yi haka. Gaskiya ya kamata in faɗi, ba wani wanda nika shakka cikin lalurar siyasa.
To a ƙarshe, da yake ba mu da lokaci, da me za ka rufe mana?
Abin da nika ruhewa, mutanenmu na jam'iyyar PDP su yi haƙuri, mu daure mu yi PDP, kuma in Allah ya so za mu yi nasara mafi yawa, kuma in Allah ya so abin zai umfane mu. Na ga mafi yawan 'yan takara irin maganganun da suka yi, waɗanda annan suna hulɗa da mutane. Saboda haka ni ba ni game 'yan takarar PDP ɗai in ce duka za su yi nasara. A'a. Amma dai mutanen ƙwaransu Daga cikinsu ina yi musu addu'a Allah shi ba su nasara. Kuma ko APC ta mai da mutumin ƙwarai, na rance da Allah ina mai fata alheri, Allah ya ba shi nasara. Ai ƙasa nika wa addu'a, ni ba fati ba.
To, masu kallon mu da kuma bibiyar mu, lokacin da aka ɗiba wannan shirin ya kammala, ana ɗaga mana hannu lokaci yayi. Shirin Siyasar Mu a Yau ne ya zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV, inda muka tattauna da tsohon kantoma kuma tsohon shugaban ƙaramar hukuma Alhaji Umaru Na Mashaya Digi, wanda sabon ɗan jam'iyyar PDP ne da suka ɓalle daga jam'iyyar APC suka dawo jam'iyyar PDP a halin yanzu. Kun ji yadda ya muna bayani tiryan-tiryan kan dalilin da yasa wato suka sauya sheƙa daga jam'iyyar APC, kana da wasu tambayoyi da kuma ƙalubalantar wannan gwamnati da ya yi. A madadin babban bakon namu, ranka ya daɗe, muna godiya ƙwaran ƙwaran gaske da ka yadda ka ba mu wannan lokacin naka.
Masha Allah, barakallah.
To, a madadin babban bakon namu da kuma hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin na Equity TV da ta ba mu wannan lokacin, sai ni da na jagoranci wannan shirin, Abdulrahman Abdulrahman. Kada a manta, za a iya kallon wannan shiri ta manhajar YouTube. Da an je YouTube aka danna AB Shooter, za a ga wannan shirin da ma wasu shirye-shirye da muka gabatar. A madadin babban bakon namu da dukkanin ma'aikatan da suka yi ruwa suka tsaki domin ganin wannan shirin ya kawo gare ku, Abdulrahman Abdulrahman ke cewa da ku mu kasance da ku a wani mako domin kallon wani shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.